Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bidiyo musamman namu ne 'yan uwa 'yan Nijar, surtout mazamna Cote d'Ivoire. Ga saƙo kuma ga shawara kyauta. Kada mu ga wani ɗan Nijar mazamni Cote d'Ivoire ya hito ya bi waɗanga 'yan Gine, 'yan Mali, aihuwar titi, waɗanda ma ba su san 'yan uwansu ba ma uwayensu ba sani ba. Wanga mutum ne wanda an ka jagoranta ya zo ya yi wanga taro, sunan shi Yaliku Dauda, kuma ɗan Mali ne, uwa da uba duka 'yan Mali ne. Kuma menene yasa kuka ga suna wannan? Na faɗa muna, wallahi duk wani ɗan Nijar da yake zamna Cote d'Ivoire bai da mahasada, bai da maƙiya face 'yan ƙasa uku. Su ne 'yan Mali waɗanda suke zamna Cote d'Ivoire, su ne 'yan Guinea waɗanda suke zamna Cote d'Ivoire, su ne 'yan Burkina waɗanda suke zamna Cote d'Ivoire, su ne saboda suna da nationalité ivoirienne, su ne suke nan ga kwamatsa 'yan uwanmu wanda suke ƙasar Cote d'Ivoire. Yau gashi dukkan su babu wani Ivoirien. Jiya na yi wani bidiyo ni ce mu abinda mun ka sani Ivoirien waɗanda suke zamna lahiya lauta da mutanenmu su ne akwai Yakuba, akwai Bete, akwai Alaja, akwai Ebriye, akwai Anyi da sauran yare. Amma waɗanga mashaya baga sun shayi muna irin wannan abu en 2000, en 2001, en 2003 sun shayi muna irin wannan abu cikin Cote d'Ivoire. Mun san komi. Don ka kiran da nake ga 'yan uwana 'yan Niger mazauna Cote d'Ivoire, kada mu ga wani mutum dan ƙiyayya shi da gwamnatin Niger, dan ƙiyayya shi da Baba Tchiani Abdurrahman General d'Armée, ya hito ya ce eh to muna neman gafara abinda shugaban ƙasar mu yayi. Wallahi kada mu ga wani traître ya hito, ko da bai son wannan gwamnati, ya hito ya wannan magana. Idan ko kuka hito kuka yi wannan magana, to mu za mu kira da cewa ambassadrice a ɗauke ta a maida ta Niger, tunda ku ba ku son Niger. Sannan abinda mun ka sha kira gare yau kenan, yau 'yan Niger ƙin da suke da immeuble immeuble cikin Cote d'Ivoire, étage nan étage nan cikin Cote d'Ivoire, da villa villa cikin Cote d'Ivoire, da kuma gina Cote d'Ivoire da sun kai, da a ce zaman ku na Adarawa kun gina cikin Tawama. Yau duk inda ake hita a ta ƙasashen waje, Adara sun yi kowa hita. Ku gina ma kamfanuka cikin mashi ku ta Tawa, ‘yan uwan ku samu wurin da za su aiki. Amma kun zo kun gina wata ƙasa can, kun manta da ƙasar ku. Wallahi duk wanda ka ga gina da a wani ƙasa ba ƙasar ka bace ba. Akwai wani mutum ne da ke ba mu tarihin wani mutum ya zo wata ƙasa sai yi gina. Da ya zo wata ƙasa yi gina, sai ya kirayo mutanensu da suke ta wannan ƙasa, mazauna wannan ƙasa. Su tuha ya biɗi wani injiniyar wanda yake cikin ƙasarsu, ɗan ƙasarsu, ya zo ce ya ga wannan gina da yi. Ya kira mutane duka, aka zo aka yi sallar buɗe wannan gina da yi da sauransu. Gina ne ya gina wasu étages nan. Sai wannan injiniyar na ƙasar shi ya ce, kai, ginonin ga su yi kyau, amma kowace gina ta yi manque de birgi guda ababu da sun zan gina. Ya bar mutane cikin rudani. Ko wani injiniyar zaka sai ce kai, gina ga ta babu inda ba a sa burgi ba. Sai ce mai, wanga abu da kai ka ƙawata wata ƙasa, da gare ka zo cikin département ɗin koko cikin région ɗin ka yi wanga abu, ka ƙawanta ƙasarka kuma ka gina ƙasarka. To ƴan uwa ƴan Nijar, kada mu ga wani ya hito da suna a mun hito, bari mu hito mu nemi gafara saboda zaman mu na Cote d'Ivoire, saboda kai ku sani da cewa duk wani reni kuka ja mu kan kushi. Ƴan Mali sun sha zagin Alassane Ouattara, ba mu taɓa ganin waɗanga mutane sun hito sun ce bari su ɗauki mataki akan ƴan Mali da accan ba. Ƴan Burkina sun sha zagin Cote d'Ivoire, ba mu taɓa ganin sun hito sun ce bari su ɗauki mataki akan ƴan Burkina ba. Ƴan Senegal sun sha zagin Cote d'Ivoire, ba mu taɓa ganin sun hito sun ce bari su ɗauki wani mataki akan mutanen Senegal ba. 'Yan Guinea ma sun sha zagin Cote d'Ivoire, ba mu taɓa ganin sun hito ba. To muna gargaɗi gare ku. Muna gargaɗi gare ku, kada mu ga wani traître.
Kada mu ga wani ɗan Cote d'Ivoire ya hito da sunan cewa eh, mu muna neman gafara, abin da shugaban ƙasar mu yayi bai yi ba, bai yi kaza kaza ba, bai yi kaza kaza ba. Wallahi idan kuka yi haka nan, to ku sani da cewa kun zub da mutuncin ƙasar mu, kuma kun zub da mutuncin ku da a can. Wallahi sai mutum ya rena kai ne na ake rena shi. 'Yan Niger mazauna Cote d'Ivoire, ku kuka rena kanku. Har wa'anga Malian, har wa'anga Guinean, har waɗanga Burkinabe mazauna Cote d'Ivoire suke rena ku. Duk wani mutum wanda ya rena ɗan Niger mazauni Cote d'Ivoire, wallahi masu ce 'yan Niger boyoroja, boyoroja wai baƙo, su ne 'yan Malin nan, su ne 'yan Burkinan nan, su ne 'yan Guinea, su ne waɗanda ba san ma uwayensu ba, waɗanga ba ma Ivoirian ne ba. Ɗan uwa, ina muna fata alheri, Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya. Kuma jiya mun ga ire-ire waɗanda suka gudu suka bar ƙasa sun sako wani bidiyo. Wannan IA ce, 'yan uwa, ku bartar da hankalin ku, wannan IA ne. Wai har da magana da cewa ku tai ku ƙone, ku tai ku kaza, duka IA ne wannan, ba bidiyon gaskiya ne ba, IA ne. Eh, mod IA kenan. 'Yan uwa, ina muna fata alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sako zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar mazamna ƙasar Cote d'Ivoire. Amma kayan haka ina so da ni da ku mu saurari wannan faifan bidiyo tare.
On touche pas à Abobo, on touche pas à nos Ado, on touche pas à nos présidents. Si nous voyons que la communauté nigérienne n'est pas sortie s'excuser auprès de la nation ivoirienne, c'est qu'ils sont d'avis avec les propos de leur président. Nous interpellons le président de tous les Nigériens ici en Côte d'Ivoire. Nous interpellons la communauté nigérienne, le président de la communauté nigérienne ici à Abobo, de sortir de communiquer, de s'excuser. Sinon les jours à venir, nous allons réagir.
Notre président, le président de la République, M. Alassane Ouattara, est un président digne et on lui doit le respect. Nous n'allons plus accepter certaines personnes manquer de respect à notre mentor.
To na farko dai ina ganin kowa ya ji abin da wannan bawan Allah ya faɗi, masu ji abin da suke faɗi. To ina so kira na gari zuwa ga Haut Conseil des Nigériens au Côte d'Ivoire. Na farko dai ina nema gare ku, kada Allah Ubangiji ya sa ku roƙi wannan gafarar da suke neman ku roƙa ga President Ado. Ba ku yi ba President Ado laihi na dala guda ba. Babu cikin community ko kuma wani ɗan Nijar wanda ya zagi na Cote d'Ivoire wanda ya zagi President Ado. Don haka bai kamata a ce ku ku zo ku nemi gafara ga President Ado ba. Ni dai ban yi maku wannan goyon bayan ba, Haut Conseil des Nigériens au Côte d'Ivoire. Na san ku shugabanni ne waɗanda suke kamalalli, waɗanda Allah Ubangiji ya sa sun san ya kamata, waɗanda suka san shari'a, waɗanda suka san aikin da suke yi. Ba ni tsammanin cewa za ku yi wannan neman da suka yi. Ba ni tsammanin cewa za ku zo ku nemi gafara ga President Ado. Ba ku yi President Ado laihi ba. Kuna kasuwanci tsakanin ku da 'yan ƙasar Cote d'Ivoire, cuɗe ni in cuɗe ka. Da haka ina nema gare ku, kada Allah Ubangiji ya ba ku damar yin neman gafara ga President Ado. Wannan in kuka yi shi ba ku kyautata muna mu dai, ni dai ma personal ma, in kuka yi wannan ba ku kyautata muna da ba. Saboda abin da nake gani, ku dai ba ku yi President Ado laihi na dala guda ba. Faɗa ce ta tsakanin President kin Cote d'Ivoire da President kin Niger. Mu ba mu da laihi tsakanin mu da population kin Cote d'Ivoire. Ko in ce 'yan ƙasar Cote d'Ivoire ba mu da laihi tsakanin mu da su. 'Yan ƙasar Cote d'Ivoire ba su da laihi tsakanin su da 'yan ƙasar Niger. Faɗa ce ta shugabanni biyu. Kenan kada mu sa ba ku nan mu bar su su yi. An ce komi don shi kai. In Allah ya sa sun ga sheri ne shugaban ƙasar mu yayi masu, in ana zuwa kai akai. Ranar aihuwa ba a ɓoyen cibiya, wata rana za ta zo insha Allah ranar za a yi to a yi abin da gaskiyar magana. Abin da nake kira ga Haut Conseil na Cote d'Ivoire, ku yi kira ga ƙananan yara waɗanda ke nan Cote d'Ivoire, kamar yadda mu za mu yi ma kira mu gaya musu, saboda bidiyo yana zuwa nesa. Muna kira ga ƙananan yara waɗanda ke Cote d'Ivoire masu ƙaramcin shekaru, ya kamata duk abin da za ku yi ku kiyaye doka. Ko menene za ku yi a ƙasar Cote d'Ivoire, ku kiyaye doka. Idan akwai wata takarda da Cote d'Ivoire, gwamnatin Cote d'Ivoire ta hidda ta cewa kowane ɗan Niger ko kuma wani ɗan étranger ya ɗauke ta, ku yi ƙoƙari ku ɗauka. In kuma kuna gudun su hiddo wannan takarda ta, kar ku ji tsoron wannan abin. Idan kama tadinu tudana, abun da kai ho za a yi maka. In sun hiddo wannan takarda zuwa gare ku, mu ma Niger za mu hiddo irin ta. Mun yi da Amurka balle su. Amurkawa sun hiddo takarda akan Niger, Niger ta hidda akan su. Ya ina ake? Sun hiddo akan Mali, Mali ta hiddo akan su. Ba wani wannan, kar ku ji wani ɓannan lokaci. Irin wannan da aka yin nan, mu ta same mu nan a ƙasar Mali. A lokacin mulkin Bazoum, General Abu Tarka ya zo ya ce ba su iyaka da ƙasar Mali, suna iyaka da 'yan ta'adda ne. Na san wannan magana ta yi wannan muni. Saboda wannan maganar Mali ba mu san inda ƙasar ƴan ta'adda ba tsakanin Mali da Niger. Wannan kuma magana da Abdulrahman Tchiani ya gai, magana ce wadda yau ina tsammanin ba ɗan Nijar ba, ɗan Afirka wanda kai ne yake bisa wuya ya san wannan magana tance ba wai ƙarya ba ne aka yi musu. Wanda ɗan Afirka mai kai ne bisa wuya ya san abin da ake nihi, ya san ba an musu shiri ba ne. Da haka ina nema ga community na Cote d'Ivoire, abin da dai muka kira gare ku, abin da muka kira gare ku, ku bi ta laluma, ku bi ta hanyar doka. In mata kai ku tsakanin ku da hukumar Cote d'Ivoire, ku zama da su, ku katanta musu cewa ba mu iya mu ce za mu neman ku gawara saboda mun muku lahi ba. Muna zama tare da ku shekara da shekaru, ba mu taɓa yi muku lahi ba. Da haka ba za mu nemi gafara tsakanin mu da President Ado ba saboda ba mu mai lahi ba, kuma bai yi mana lahi ba. Muna zama da shi lahiya lau. Shugabanni wada ce ta presidentin Cote d'Ivoire da presidentin Niger. Waɗannan president duka za su wuce su bar mu population tare tsakanin mu. Kenan kada mu sa bakunan mu a wannan abin. Kira na kenan ga 'yan Niger mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Kuma ina neman gafara ga Haut Conseil des Nigériens au Cote d'Ivoire saboda kasu ce na musu kwatsalandan, ina nema su yahe min. Salamu alaikum.